Da ya shafi ita ayan take gai ko? Za mu ɗauka akan abin da ya shafi ɗorawa inda muka tsaya jiya. Jiya an mana batu akan abin da ya shafi ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni, wanda ta ƙunshi abubuwa guda uku ko ya kawo mana, wanda ya ce wannan ayar ta kore su. Soyayya da ƙi, san ka so mutum ka so maƙiyinsa, aka ce ba zai yiwu ba. Sai dai ka so shi ka so masoyinsa. Lokaci guda kana son sa, lokaci guda kuma kana son masoyinsa, kuma kana ƙin maƙiyinsa, amma ba zuciyar da za ta ɗauki, ba mai zuciya bai ce wannan yana son wannan, wancan kuma maƙiyinsa ne amma kuma shi ma yana son sa, ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ya ce zuciya. To kuma da a'imma sun kwatanta mana dai abin da ake so a gwada mana a nan shine ba zai yiwu mai shirka ba. Ba a shirka ta soyayya. Duk mutumin da kaji ya ce shi da Ali da kowa duk ɗaya ne, ma'ana so yake wanke kansa a ce shi bai kin suwana da suwana ko, to ƙarya yake, so yake so. An lura bai san Alin ne, yawwa, ba soyayyan Alin ne a zuciyarsa, shi yasa suka zauna a cikin. Idan ka ga an zuba ruwa a jarka ya zauna a cike take? Na in tana cike ba? Yawwa, to haka yake. Ba da za a yi cikin jarka biyu jarka ɗaya ta ɗauke shi. An lura? To shi ne. To saboda haka in ka ji mutum ya ce yana son maƙiyin Ali, to dama ƙarya ke, bai san Ali. In ka ji mutum ya ce ya yi imani da Allah kuma yana ganin akwai wasu abubuwa waɗanda su ma ya kamata a haɗa da su bayan Allah, shi ma ƙarya yake yi. To wannan ta faru tun daga kan tauhidi da nubuwa da imama. Akai su take magana wannan cewa ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi wa ma ja'ala azwajakum, kuma har wala yau abin da ya shafi allahi tuzahiruna minhunna ummahatikum, iyayenku da kuke zihari da su, ba dan kai zihari shikenan kuma yanzu wannan ta zama uwa ba, a'a, ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ce bai sa wannan ba a shari'a, ba wannan. Sannan kuma ya kuma ce mana a menene na gaban ma guda ɗaya, yawwa, sannan wa ma ja'ala ad'iya'akum abna'akum, haka kuma wanda kuka yi da'awa ɗanku ba ɗanku ba da kuka haifa, shi ma har wala yau shari'a Allah bai sa ya zama ɗan naku ba, domin ɗanku akwai wani ɓangare yana da gado tare da ku. Shi yasa duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ko su alkunya haka, misali mutum yana da ƙanansa uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya rasu ya bar 'ya'ya, sai ya kwatsa su cikin 'ya'yansa, sai ya haɗe duk hatta takardu na makaranta su rinƙa amfani da sunan wannan. To a nan gun wannan kaga Allah ya hana. An lura, sai amfani da asalin sunan shi wanda ya haife su. Tun nan ma kaga a gidan ma za a yi tamyizi, ba sai an riga an rasu ba, ƙila wani ma har ya auro mace, matan ba ta ba ta gane cewa wayannan ɗin ƙila ma ba 'ya'yansa ba ne, sai rasuwa ta zo, an zo rabon gado. In aka ce ba su, a ce saboda me, a ce ai 'ya'yan ƙanansa ne da ya rasu ko 'ya'yan kaga me yasa aka bari har abin ya zo haka? To shi yasa tun farko ma Allah ya hana. In dai ba kai ka haifi mutum ba, to kada ka ko a takarda ko wani abu haka kuma in dai mutum ba mahaifinka ba ne ba, to in kai amfani da sunansa ko a takardunka na karatu, to wannan kayi ne a matsayin ka saɓa Allah, ka saɓa wa manzon Allah, ba ga Allah ya ce a yi ba. Domin akwai wata gaɓar da za a zo dole a raba, to kafin a zo wannan gaɓar ƙasƙanci ya bayyana a fuskarka. An lura, ka san ai akwai ƙasƙanci ko? A ce sai an zo wajen raban gado a ce a ban da wani cila daman ba ɗan alhaji ba ne, ya ce a kawai amfani yake da sunansa. To kaga an samu matsala. Yaya ka gani ko da mutum takara ya tsaya yanzu a jahiliya, aka gano takardunsa ya amfani da takardu mai sunan wani, shi kuma ga sunansa yake amfani da sunan wani, ko kuma ya sa a sunansa ya yi daidai da wani, sunansa ɗaya amma uba ya canza, sai aka ba shi takardun wancan, uban ba ɗaya ba ne ba, ya ga ce wane wane, sai a duba ce to ai kuma kai wane wane babanka ba sunansa kaga nan ma akwai ƙazanci ko? To balantane kuma tunda daman Allah ma ya riga ya hana duk abin da Allah ya faɗa, shi ne shi sama ya ce mana inna Allah kana aliman hakima, shine masani mai yawan sani ga dalilin da yasa ya kawo wannan batun cewa ka ai haka. Hakimin kuma akwai hikima wajen yin haka ɗin. To kai ma an ka tsaya ka lura kuma da kyau akwai hikima a cikin al'amarin Allah ta'ala, ba wai ƙiyayya ba ne ko ƙin zumunci ko wani abu, ba kuma taware ba ne. A aiki duk ƴaƴanka ne, ƴaƴan ƙananka da ƴaƴan yayanka, amma a irin wannan nasabtawa sai dai ka ce masa, maimakon ka ce ɗana, ya ka ce masa ɗan ƙanina, shi kuma ɗanka ya ce masa ɗan Amina. An lura? Me ya ce masa ɗan gidan baba, ya ce ɗan Amina. An lura? Haka ake yi. Ibn ammi, Haka Imam Ali yake cewa da manzon Allah, haka manzon Allah yake cewa da Imam Ali, ya ibn ammi. An lura? To ire-iren waɗannan abubuwan shine. To saboda haka sai ka wannan batu, sai ce kuma to yanzu shine za mu ɗora akan cewa ud'uhum li abaihim. An ji gaɓar ƙarshe kenan. Su ƴaƴa sai aka ɗauki mafi muhimmanci, tunda ita uwa zihari an gaya mana, shi kuma wancan batun soyayya duk an warware. To sai aka zo kan mafi muhimmanci, aka ce ud'uhum li abaihim. Su ƴaƴayen nan duk wanda aka tashi kiransa a kira sunansa tare da sunan babansa. Aka ce mana huwa aqsatu, wannan shine yafi daidai, yafi dacewa da shari'a. A wajen wa aka ce? Inda Allah, a wajen Allah. Al'adi iyali abaihim, su wannan al'adiya din a kira su da sunan mahaifansu. Ai in sabuhum ila abaihim, ku nasabta su da iyayensu alhaqiqiyina na gaske. Huwa a ƙasar, wannan ne yafi daidai, a adalu, shi yafi adalci inda Allah, a wajen Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, in ko ba ku san sunan iyayen nasu ba, fala tatamakkanu an taqulu ya ibn fulan, ba ku da dama ku ce masa dan wane, ya ibn fulan, ba za ku ce masa dan wane ba. An lura? Ka ce ka san akan ga hadisi a ce an fulanin, to wannan wani fulan ne na Banu Umayya, amma Allah ya hana wannan. Ko mutum ba a san babansa ba, ko a ce Ibnu fulanin, Ibnu fulanin ya ce kaza, to wannan shi ma fulanin ne na ɓoye shegu a cikin muminai. Ba a je Ibnu fulanin, ko kawai ne ya ce kuma Allah ya ce ka ce dan fulani. A wannan dan fulani daban, ko fulanin daban, kuma fulani daban, ko yawwa shine. To saboda haka aka ce ba ku da dama ku rinka ce masa dan wane saboda ba ku san shi ba. A'a, aka ce fa ikiwanukum fid dini, yanzu ya zama dan uwan ku, ku ce ma dan uwa. An lura? Ya dan uwa, salamu alaikum. Yawwa, tunda ba a san wa abba ba ne ba. A fid dini, a ce qulu lahum, ku ce masa ya mana aki, ya dan dan uwa, dan uwa wa mutum, ya dan dan uwa, ya ibn akhi, ya dan dan uwa na, dan uwanka wa mutum. Yawwa, ka gani ko? Kuma wa mawalikum, ko ku kira shi da sunan dan uwan mawalikum, ai abna ya ammukum, ƴaƴan ammunku. Idan aka ce wannan dan kanan babanka ne ko dan wan babanka, an lura, amma baka san sunan shi baban nasa ba da aka faɗa. Kila shi ma baban naka kila bai san shi ba, amma da an ce dan dan uwansa ne, to in ka taso ka gan shi a gidan ku sai ka rinka cewa yabna ammi, ya dan dan uwan babana. An lura? Shi ma yabna ammi, ya dan dan uwan babana. Kaga an saka ya ko? Yawwa, shi ma zai kira ka ya ce maka yabna ammi. An lura? Ko yabna khali. Shi yasa musulunci ya ware, akwai abun, akwai ammun, akwai amma. Uba, dan uwan uba wa ko kane, amma yar uwar uba ya ko kanwa, ummu, khala da khali, uwa da dan uwan uwa namiji, ai kane kowa, da khalatu yar uwa uwa, abin da ya shafi kanwa ko ya. To kaga me yasa musulunci ya ware wannan suna ya bambance uba uba ne. An lura? Uba uba ne, ammi ammi ne, khali khali ne. In ka ce ya bin khali, dan dan uwan babata, ya bin khalati, dan yar uwan babata, ya bin ammi, dan dan uwan babana, ya bin ammati, dan yar uwan babana. Shikenan, kaga musulunci ya ware mana komai, ba sai an abin nan ba. To saboda haka saba wannan sabawa wanda ya tsara ne, shi kuma wanda ya wannan tsarin ya fi, kada a ce badangarci ne. Yawa, sarafan, kaga Hausa ce wannan ta kawo ko? Rafan shine dan uwan uwa ko? Kuma kawu ko shine dan uwan uba, ko shi ma dan uwan uwa ne? Da kawu da rafa ne ɗaya ne? To waye dan uwan uba da Hausa? Dan uwan uba, dan uwan uba fa rafa ne? Ai dan yawa, to fulatanci ne wannan kuma ko babba. Abin da ya shafi yawa inna uwa kenan da rafan dan uwan uwa, saboda duk muna da su kuma haka muka da su muna ciya da su. Amma shi dan uwan uba kusan duk baba muke ce musu a Hausa, ba mu ji, amma ana cewa kawu ma dan uwan uba, ko ana cewa kawu. Ita kuma ƴar uwar uba ita ce mace, mu sani ba, amma a Hausa kuma shi ma dai akwai, amma dai mu a na'am, amma dai inna ƴar uwa uwa ce, rafa ni dan uwan uwa ne shi ma, saboda duk muna da irin baba, ita kuma baba ake ce mata ko?
Alhamdulillah, yar uba ko kanwa uba a ce mata baba wanci, kuma dan uwansa sai a ce kawu. In aka ji an ce kawu, to ana nufin, amma masu iyaye mata ma na ji suna faɗa, akan ce kawuwa ne. An lura? To ka san shi Bahaushe akwai magutsa abubuwa kawai. To nan dai larabci ya fitar mana, saboda haka mu koma larabcin iya ima in hagu ta iya. Yawwa, sai a koma dama. Dama daga daman ake ko? To kaga ba damuwa an ga goma dama. To saboda haka, saboda wannan shine daidai. To sai aka ce wa mawalikum, ai abna wa ammikum. Mawalikum shine yan uwan dan uwan baba kenan. Ya yake ce masa fa qulu lahum, ku ce masa yabna ammi, ya dan uwan babana, walaysa alaikum junahum, ai harajun, ba ku da laifi, fima akhta'tum, ai fima nasabtumul abin nan mutabanni ila gairi abihi alhaqiqi, danganta mutabanni ya zuwa ubansa wanda ba ubansa na haƙiƙa ba. Wannan na farko an ce muku ƙadiyar ta faro ne da ya kan masu gulma a gari cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya auri Zainab bayan Zaidu, ce la, ya auri matar ɗansa. An lura? Alhali tabanni akai. Akwai wasu da ake cewa salsalarsu ta tike da manzan Allah, saboda haka su ma Qurayshawa ne, su ma Ahlul Bait ne. Sai ya zama can ƙasa akwai daga kakannin su manzan Allah, na dan manta ɗaya ɗaya sunan da in kes, tunda ba wannan mu iya zo mu yi fetsewa ba, shi yasa ban damu da ma, ban ma damu da an karo ba. Amma dai aka jono su da tabanni, bayi ne. Wani daga cikin kakannin su manzan Allah ya sayi iyayensu, sai ya tabanni da iyayen irin wannan a jahiliya. Da ya tabanni da su, to shikenan kuma da aka yi sama, duk da suna da tabanni, tabo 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 a musulunci, daga cikin tabannan nasa har da kashe yar manzan Allah. To amma da ya ƙarshe sai aka ce ai su ma an gano ma banu su ma Qurayshawa ne, gashi gashi an wani an wani an wani garam tana sun haɗu da manzan Allah. To ta can wanda aka haɗu da shi ɗin, kakanninsa ya sayo a darar taulidi ya yanta su, sai musu tabanni. Da tabanni ne suka je wannan layin, amma ba yayin gidan ba ne ba, kamar yadda ake taɗi. In ƙila in ta kama wata wani ya ce to su waye, kai ma ka je ka bincike mana ka gani, ka je kai ma ka karatu, ai za ka gano wajen. To irin wannan kenan. To saboda haka aka ce ba laifi, tunda har a cikin mu'mini wasu sun yi wannan gulmar. Ai Zaidu ba Babul Muhammad ake cewa ba, ya ce to kuma kaga ya aure Zainab, ka san kaza kaza, ai tun da ya shiga gidan nan ya ganta tana kwalliya da ya dana masa, ai kaza kaza, ai ake ta kawo irin wannan abubuwan. Nan mun yi magana kwanaki a kadiyar Annabi Dawud, ba za mu maimaita ba. To wannan kenan. To wannan ana magana ne ma a asalin tabanni din. To aka ce ai ba babansa ba ne na haƙiƙa, balle ku je kuna gulma ku ce Annabi ya auri matar ɗansa. Kai, Allah ya sauka, yan rigima, yan rigima ne. A idon ilama ina ce ma aka tsatun bi, sai wanda kuka kure kure. Wanne ne kure? Wannan na farko da kuka faɗa kuma an gyara muku, wanda ya bari daga nan to shikenan Allah ya yafe masa. Amma daga yau duk wanda ya ƙara faɗa to shi ganganci yayi, a rubuta yayi, to ya rubuta. An lura? Duk wanda ya ƙara faɗa daga yau bayan saukar wannan ayar, yanzu a rubuta yayi, to kuma ya rubuta. Aka ce Allah ba zai yafe, walakin ma ta'ammadat qulubukum, abinda kuka yi ganganci na zuciyarku, cewa bayan an riga an hada an hana, sai mutum ya faɗa ce au, ashe ba an ce ba haka ba ne ko an ce wai an saukar da aya. Wannan ya yarda? Yawwa, a wata nan ma yakan yi abu ya ce kai na ashe fa na musulunta. Haka yake, musulunci ma yana manta da yi, balanta dai dokokin musulunci. Musuluncin ma kansa sai yayi wata barusa an ce kai, ya ce au, na fa wai na musulunta, wai na musulunta, haka suke cewa. To kaga wannan su ne. To bi anta ammatun na nasabatihim ila ghairi abaihim, ku manta ku nasabta ko ku yi gangancin nasabta su ga waɗanda ba iyayensu ba. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. In mutum ya tuba daga na farkon can, Allah ya yafe. Amma in ya zo ya yi ganganci ya faɗa kuma da gangan saboda yana so ya yi wani abu ko ya isar da wani saƙo nasu na munafukai, to aka ce to wannan kuma dai kansa. Amma duk da haka shi ma aka ce wa kana Allahu ghafurur rahim, shi ma dai a lokaci guda tana ƙara magana da shi. Kar ka ce Allah ya gaji daga wancan gafaran ne, a'a. Ko yanzu in kai gangancin mutum zunubi yayi, ya yi zunubi, in yi ganganci ya ƙara faɗa, to amma ƙofa buɗe take, zaka iya tuba. Shi ne ma'anan ƙara maimaita wa kana Allahu, Allah madaukakin sarki ya kasance gafuran, mai yawan gafara ne, ba in yi ɗaya shi kenan ba. Na gangancin da kuka yi aka yafe, ai na kuskure. To na gangancin ma yanzu idan mutum ya tuba, ya gwada ya tuban da gaske, to Allah mai yawan gafara ne, rahiman kuma mai jin kai ne, zai ji kai. Ya gafiru Dhanbakum, zai gafarta zunubukum, wa yarhamukum, ya jikanku, idza tubtum, in kuka tuba, amma salafa minkum, daga abin da ya gabata daga gare ku na muni. Salafa, afallahu amma salaf ko? Yawwa, to shine fa kaga salafiya kenan. Annabiyu mubtada, kaga ne ko? Aula bil mu'minina khabar mubtada. An lura, annabiyu, annabi sallallahu alaihi wa sallam, ana nufin Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kenan, Abul Fatima az-Zahra zawji Khadijatul Kubra. Aula bil mu'minina, shine mafi cancanta ga mu'minai, min anfusihim, a bisa kansu. Wannan ita ma tana da faɗi ɓangarori daban-daban, amma na mafi wanda za mu ɗan ɗauka a nan gajere, shi ma ba sai mun buɗe ba tunda akwai maganganu a ciki ita ma da yawa. Shi ra'ayin manzon Allah ya fifici ra'ayin kowa. Duk abin da annabi ya tsaye a kai shi ne abin da ya fi cancanta muminai su tsaye a kai. An lura, na farko min anfusihim, a bisa ra'ayin ƙashin kansu, kowaye in aka ce wannan annabi ne ya ce. To saboda haka wane ne ya ce man kuntu maulahu? Ya ce fa hadha Aliyu. Yawwa, kaga Aliyu aula bil mu'minina min anfusihim ba'da rasulillah. Al-Hasanu aula bil mu'minina min anfusihim ba'da waliyillah. Al-Husayn aula bil mu'minina min hadwa sahib al-asar wa zaman arwahuna lahu fida, shi ma al-Mahdi aula bil mu'minina min anfusihim. Ka gani ko? Duk ilimin ka, duk karatun ka, duk komai ka tara a duniya, in ka karanta duk littattafan duniyan nan, in ka'im ya zo ya yi tsaye ya ce kaza ba daidai ba ne, to shine yafi gaskiya. Kuma in kana so ka yi zaɓi kai mumini, tawa za ka ɗauka? Ga littattafai rututu da a rubuta, amma nawa ya kamata ka ɗauka? Na mahadin nan ya kamata ka ɗauka. Yawwa, to wannan kenan alal aƙalla. Da yake mai tafsiri ya kawo aula bil mu'minina bi ma'ana yake ce mana a haƙƙo bi tadbirihim, annabi shi ya fi cancanta ya tsara mu'minai me ya kamata su yi, ba su za su tsara kansu ba. In annabi ya tsara abu, ya tsara? Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kaga ba sai an tsaya an yi gwari gwari ba. Kila wani a nan ya ce to kuma wallan ba kaji banza. In aka ce annabi ba a kira Allah ba, ai an dunkule ne. In aka ce Ali ba a ce annabi ba, ba ana nufin Ali ya ba annabi ba, a'a, ana nufin kai an gane kai ka wadatu, ba sai an ce an lura. Yawwa, to saboda haka shine abin da ake taɗi. Ya yake cewa wa bi an yakataru, su mu'minai su zabi ma da ahum ilaihi, abin da annabi ya yi nuni zuwa gare ko ya kira su zuwa gare su. Ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi gam. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hane ku kuma shi kuma aka ce fantahu, ku hannu. Wa ya ce mu bi? Ali. Ya ce mu kiyaye wa maƙiya Ali. Shikenan sai mu bi Ali mu kiyaye maƙiya Ali. Shikenan mun aikata abin da aka ce da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da shi. To shikenan, da yake karatun mu duk dunkulalle ne. Fa idza arada annabi sallallahu alaihi wa sallam shay'an minhum, haka yake, idan manzon Allah ya nufi wani abu daga su mu'minai, to wajaba alaihim tanfidihi, ya zama wajibi akan su zartar da wannan abu. An lura, ku yi bai'a ga Ali ya kalban wayadin, hannu da zuciya. To haka ya zama wajibi ya zama an yi bai'a ga Ali bayan manzon Allah. An yuqaddimu matlaba anfusihim, sai su gabatar da matsalabin zuciyarsu, wana suka fi so su bi. To amma yanzu annabi ya ce abu Ali ko ala matlabin nabi, akan abin da annabi ya buƙata, kar su gabatar da buƙatar su sama da buƙatar annabi. Wa azwajuhu, matansa na aure ƙofa, ummahatuhum, a iyayensu ne. Jiya mun yi magana akan azwaji ko? Masha Allah. Mun ce da wa ake ta jiya ko ta yau? Wa azwajuhu ummahatuhum, matansa a lokacin da ana raye. Kasa lokacin Khadija kusan ƙazamai ba su ɗan zazzo da yawa ba. Bayan wafatinta ya yi mata wa kala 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 kala. To a cikin kala kala ɗin akwai wanda suke da mu'ahada da wasu, wasu kuma daman shi ke nan dai, ba sai na ƙara kawo wasu abubuwan ba. To akwai wanda suke da mu'ahada da wasu, wane yana ai bari in yi mutu wance ni na aure ta.
Wannan ma yana shi da manzon Allah ya rasu, ai wani daman ka san ai kaza ko ai ce ai kaza. To saboda haka su za su aure, ba da ya aure a gidan Zaidu ba, a bari ma ai matar Zaidu, ai shi ma ba wani lalle ma ya wani daɗe ba, ba ya yana fara ce mana yushaku ano da afa waja ba, shi ma yana tafiya ni ya ce shi ma sai zagaya aure Zainab kaza kaza dai ake dan kuskus. To shine sai Allah ta'ala ya banin din su, ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Matansa iyayensu ne, ai ka ummahatuhum. Can ba an ce mana iyayenku mata su ne wa'yanda suka haife ku ba? Ko? An ce iyayenku mata su ne wa'yanda suka haife ku. Ai haka aka ce ko? To nan kuma an ce mana matan manzon Allah. Amma can ai ce aka yi ma ja'ala Allah ko? Abin nan wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatukum. Iyayenku da kuka yi zihari da su ba Allah bai sa su zama iyayenku ba. Iyayenku mata su ne wanda suka haife ku. To nan kuma ja'ala Allah an yakuna azwajan nabi, su ma su zama iyayenku. Daman waye mai sawa? Yawwa, ka gani ko? Waye mai tsara mana abu? Yace wancan da kuke faɗa magana ku ce, amma sai ke cewa wallahu yaqulu al-haqqu huwa yahdi sabil. Allah yana faɗin gaskiya kuma shi yake nuna. To a nan ma ya ƙara fito mana yanzu bayan uwar da ta haifi mutum, to wadda manzon Allah ya aura ta zama matarsa, to in ya bar duniya in zaka iya auren babarka to ka auri matan manzon Allah. Sai aka doke bakin munafukai masu wannan gulmar. Amma da duk sun dana saboda cin fuska da wulaƙanci. Kuma kaga wannan sunna ce, ko baka lura ba? Sunna ce, ka gani ko? Sunna ce ake ɗabbakawa. Ƙila in muka yi misali wani ya ce to ai wannan nan aka ce, eh, an lura. Yanzu misali ba muna da jagoran mu ba, yanzu me matsayin matarsa a wajen mu? In aka samu wani mara kunya a jiki me yake cewa inda in sai da kaza zai yi kaza, ya za ka gan shi? Dama aya ga mu'mini abin nan wa aula bil mu'minina aka ce min wa azwajuhum ummahatun, da mu'mini duk mu'mini na gaske almajirin malam Zakzaki yaya zai ɗarsa wannan a ransa? Balanta ne mabiyin manzon Allah. Duk mumini na gaske almajirin malam Turi zai iya ɗarsa wa ransa? In ma malam Turi a wurin matan malam Turi, to dama jini ne yake aikata aiki gidansu. Annabi wa wala bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Duk wanda ya kaga yayi wannan dan wa'ancan ne masu kuskus za su aure matan annabi in baya nan, in ya bar duniya. Kuma in na ɗaga Qur'an nan na rantse ma, inda zai zo shi ya rantse sai ya ci shi, ya ce shi ba ɗan zuba ne ba. An lura da wannan magana? To saboda haka ka sa ido da kyau, duk mumini na ƙwarai ɗan halas, ba matar annabi ba ko imami ko matan malaminka ba za ka ɗora. Ƙila wani ya ce to ai aya ba ta hana ba, ƙila ko, amma Bahaushe yana ce ana barin halas. Yawwa, in kana da kunya za ka iya barin halas? To me manzo Allah ya ce mana kunya? Alhaya'u min al-imani. Yawwa, to kaga ai an gudu ba tsira. Kunya tana daga imani. To kaga irin wayannan abun akwai wasu ƴaƴan kannuka da suka rinka maganganu, wasu kuma ba wai bisa haɗarin ba su san cewa malam Turi yana nan ba, saboda a tsarin jahiliya wanda ta ɓoye ɗin nan tana so kan su fito duk matansu su yi aure, kuma in so samu ne a ce wanda zai aure su ko cikin mabiyansu ko maƙiya da suka shahara suka yi suna, ko baka lura ba, wanda aka turo ya nemi auren malama Maimuna ya san malam Turi yana nan. So suke su ci mutuncin malam Turin, da sun samu nasara a ce hakan ta yiwu, da tuni sun sako su malam Turi. Akwai ɗaiɗaiku daga cikin Harisawa manya-manya da aka ɓoye, yanzu wasu matansu sun yi aure, wasu ma sun haihu. To wannan shine daiman target ɗin jahiliya. Ta ɗauka ƙila ta gefen mu, ta nan gefen mu nan za mu samu damuwa, ko Ai duk ɗan halal bayan da zai yadda ma ai wannan ki dogar da shi. Yanzu misali a ce sai sun ɓoye shi irin wannan ɓoyewar da suka yi masa. Duk da shi ma akwai wanda aka tsara, su ma kuma mun san su wanda suke so wai za su auri Malama Zina ɗin. Mun san su suna gefe, amma su mu ce muku kai tsaye suna daga cikin mu ba. An lura su irin sun matan su Malam Muktar Sabi da sauransu da matan su Malam Turi, su kuma amma cikin mu ne ake so a samu, kuma mazan suna nan da sai duk sun yi aure, sannan kuma baya ya yi zuhuri ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, miji na dama matan na dama. To Allah bai ga dama haka ta yi ba. Allah bai ga dama haka yi ba. Wannan shine tsarin jahiliya, kuma yahudanci ne tsantsa tsantsa. To Allah ya tsine musu albarka da su da wanda suka yarda su karɓi wannan aikin nasu. Wannan tafiya ce ta kawo mu. Mun taɓa wannan magana? To dalili ne ya kawo, kuma sunna ce gashi nan iyayenku ne suka yarda a amfani da su har suke yaɗawa a gari. In annabi bai nan za su aure da wance da wance saboda a ci mutuncin manzon Allah. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya ya banin din su gaba ɗaya. Annabi wa wala bil mu'minina min anfusihim wa azwa, a wata kira ce annabi wa wala bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Ko to wannan dai shine abin da ake nufi. To kuma kaga mu tafiya muke, wannan ta gwada mana kuma su sai hafizahullah suna dore, su ne magada annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ake annabi Muhammad shi ake musu. Duk wannan abin da muka faɗa na target ɗin a auri matan manzon Allah, an yi wannan target ɗin na a auri iyalin Sayyid, a aure na su Malam Turu da sauransu. Alabashi daga baya sai a fito da su. La haula wala quwwata illa billah. To Allah mai waya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna wal munafiquna wal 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 wal. Lura? To wannan alal aqalli kenan. To ya ce wa azwaju ummatum, matan su ba umma muke cewa da malama mana ba. Yawwa, amma kowa ne yake ce mata umma? Yawwa, sai mumini. Ba umma muke cewa da malama Zina ba? Yawwa, ka gani ko? Duk wanda kaga yana nan dan gani gani haka dangane da abin da ya shafi iyalin su Sayyid ko iyalin su Malam Turi, dan wayannan ne kawai, ba sai an sha wahala ba, dan su ne. Yawwa, to saboda haka wannan kenan. To ya ce wa hurmatu zawaj, da haramci na ya ce ka ummahatihim fi wujubil ihtirab, kaman iyayensu suke wajen cin ba su girma. Wannan Malam Turi ya aikata mana a aikace, tunda shi muminin ne dan halal ce ga Sayyid. Wata rana wani magulmaci shi dan ya zo da wani irin wanda ake cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in, ya zo Malam Turi da kaset, wai gashi nan malama Zina ta yi ma kaca kaca, ta yi kaza kaza, ta ce kaza. Kama ga kaset ɗin ya ce ai malama ai uwata ce, yanzu uwata in ta yi min faɗa in na laifi sai ka zo ka ƙara ta wajena kuma. Ba da ba ne ba daidai ba, ta yi min faɗa. Ai ta cancanta in yi ba da ma da bulala ko sai ta sa ta zane mu. In ta ce mu kwaɓe mu riga mu kwaɓe mu juya ta zane mu, mu ce mun gode a yafe mana abin da muka yi. Sai ya juya a taɓe. Munafiki algungumi, munafiki algungumi, sai aka guma masa ya juya. To wannan fa shine ɗa na halas. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To haka ya kamata mu zama. A gani ko haka ya kamata mu zama. A wani misali amma ba zan kashi ba, bari mu wuce. To shine wa ulul arhami ya wuce, shine yake cewa wajen ka hurmatin wajabcin wujubil ihtirami, ba su girma. Nan Malam Turi ya gwada mana ba da girma. An lura kuma wa hurmatin zawaj, da haramcin a ce zaka auri. Wannan ana magana ne akan matan annabi ko? To shikenan, bihinna mutum yayi aure da su ba da rasul ba manzo Allah sallallahu alaihi wa ulul arhami. To yanzu magana ta kuma komawa baya, annabi aula bil mu'minin ko? To sai aka ce wa ulul arhami zul qaraba ba'dhum aula bi ba'd, su kuma sashin su shine majibincin al'amarin shafi. Yanzu wannan mun fassara ta a wannan gefen namu na farko ko? Alhamdulillah. Ba ana waliyi ba. Idan za ka yi aure, wa yake zama waliyin mutum? Waye waliyinka na farko? Mahaifi. In bayan shi ba, ƙanansa ko wansa ko? To So da aka ce mana inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata. Al'amanu to mu'minuna nan ma har wala tana magana akan cewa shi fa manzon Allah waliyin Ali ne. In bai nan Ali yanzu in ba babanka waye zai gaje shi? Na'am? Yawwa, haka in babanka ya bar gado ya bakka waye mai gadon sa? Eh, in ba shi da kai amma akwai ɗan ƙanansa, waye zai gaje shi? Alhamdulillah. Da a ce sai da Zahra salamullahi alaiha Allah ya tsara namiji ce, to da ita ce wasima na Allah na farko. Amma ita sai ta zama wani muhiwar ne, wata hikima ce Allah ya yi, wani junction ne Allah ya haɗe, mihiwar ne. In ka ce Muhammadu sai ka ce wa Abul Fatima, in ka ce Ali sai ka ce wa Zauji Fatima, in ka ce Hassan sai ka ce wa Ibn sai ta zama sai ta zama wani joining word, ko baka lura ba, wani da me za mu gwada transformer ko za mu ce ko kayan ji ko me, an lura? To saboda haka wannan wata hikima ce nan ma Allah yayi. To saboda haka tunda mijinta ne ya zamo Ali conjunction, yawwa, to tunda mijinta ne ya zama haka, yanzu wace ce kenan, wace ce ba wace ce ba? Kaga mun san yadda aka yi da Malam Jibril ko da Dan Fodiyo, mun ga yadda aka yi kuma da abin da ya shafi can Annabi Dawud ko wakatar Dawud, sirkin sa ɗin na farko da aka yi, ko wanda ya yaƙi a ƙarƙashin sa, da aka ce ai Dawud din shine annabi, yana mata kaza kaza da babban ɗansa Suleiman da ya zo mai baiwa. Sai shi annabi ya ce to in haka ne, ai sarkin sa ya ce to Suleiman zan baka yata. Yawwa, yanzu Suleiman ya zama halifan wa kenan, matarsa ta zama me? Yawwa, to wannan alal aƙalla dai ba wasu abubuwa ne shi ma ke ƙara. To nan sai aka ce mana kuma muminai ba'dhum awla bi ba'd, sashin su shine shi ma majibincin al'amarin sashi, in ba wannan sai wannan. Kaga an kawo mana da wancan na abin da ya shafi aulawiyya na fifici, an kawo kuma mana na batun jibinta al'amari, kuma kowace tana tafi a yanda take. Ka gani ko? To shine sai yake ce mana wa ulul arhami ba'dhum dhul qaraba kenan, ma'ana yan dangantaka. Ka gani ko? Yan family, baba daban, musamman kuma abin da ya shafi yan ɓangaren abin da ya shafi shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya misali na farko. To shi yake cewa ba'dhum aula bi ba'd, fashin su shine majibincin al'amarin shashi fi is a gado, wasa'ir shu'uni da sauran al'amura. Ku duba ku gani jama'a. To ai wannan dalilin ne yasa su ma suka zagaya suka ji to ai shi ma wannan ya haɗu da wannan ta kaza ta guri kaza, da aka bibiya aka feɗe abin nan har abin nan, sai aka gano su ƴan tabanni ne. Irin wannan bai da bambanci da Zaidu ɗin nan, ai kaga ɗan tabanni ne ko? Yawwa, to shine. To saboda haka wannan kenan fi hukumihi a cikin, okay, to shikenan sai ke ce mana aula bi man fi irsi a gado wa sa'ir shu'un da sauran fi kitabillah, a cikin littafin Allah haka Allah ya tsara. In kaga an kawo abu haka to an saba littafin Allah ne tun farko. Ka gani ko? Fi hukumihi a cikin hukuncin Allah allazi katabahu, wanda ya rubuta shi ya saukar da shi a rubuce. Minal mu'minina, kama daga kan mu'minai, wal muhajirina da muhajirai. To su muhajirai ba mu'minai ba ne? Na'am. To yana ma an yi tawari kama daga Ali, ha ba an yi umul mu'akha ba, dawa dawa aka hada, kai wane ne ya cancanta da kai, kai wane ne abokinka, kai wane ne abokinka. Sai Imam Ali ya ce ni fa, ya ce ai kai ni ne, ai haka muke tun daga can. An lura da zan nake duba wani karatu da aka ce manzo Allah yake cewa da ni da Ali da Fatima da Hassan da Husaini shekaran mu ɗai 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 14,000 cif, sannan Allah ya yi Adam. To ka gani wa ali Muhammad. To kaga nan minal mu'minina kama daga kan Ali aulabiwa bi rasulillah wa rasulillah aulabiwa bi Ali, ce kuma wani muhajirina da kuma su ba muhajirai yan garinku, to ku auna wane ne yake joinin da dan uwansa, haka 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 har da ansar. Ka gani ko?
Amma a nan gun za ta nuna muhajirai su ba mu'minai ba ne? An ce minal mu'minina wal muhajirina. Ko? To ga inda kwanar take nan, mu'minina da al'aki, ka gani ko? Saboda haka wal muhajirina da kuma sauran waɗanda suka baro Makka suka zo Madina, to su ma kowa ya bi dan uwan shi ko? Jan carbin buzu ne aka ce kowa? Eh, bai rabe ne? Kowa ya bi dan uwan shi, yawwa. To shine to saboda haka fi kitab, a cikin littafin ya ce fal qaribu aula bi qaribi, makusanci shi ya fi cancanta da al'amarin makusancinsa in baya nan. Wane ne aqrabu min rasulillahi sama da imamuna Ali? To Ali ya aula bi rasulillahi ba da ko da manzon Allah bai faɗa ba, a hankalce, a ilmance haka ne ya kamata. To balanta neman kuma annabin ma ya faɗa, ya farfaɗa, ya farfaɗa. Minal mu'minina laysat bainahuma qaraba aw muhajirina kadhalika. Haka nan abin da ya shafi muhajirai su ma haka, wanda ba kusanci, babu qaraba ta jini, bayan da za a yi wani ya gaji wani. An lura? To shine yake cewa illa ai lakin an tafa'alu ila awliyaikum, sai dai in ku aikata ga al-awliyaukum al-mu'minuna wal muhajirina ma'rufa, a wayanda suke ƙarƙashin wulayarku na daga muhajirai da mu'minai, tabra'an bi wasiyatin aw ghairiha. Auliya akwai irin su maulan ni'ima da ake ko yanzu kamar wannan Muhammad ne, ai Zaid bin Muhammad, kaga ya riga ya shahada, amma bayan sa ai manzon Allah ya bar yantattun bayi da yawa. Haka kuma wasu ɓangaren sahabbai din su ma suna da bayi wanda suke gidansu tare da su, wasu ma sun yi tabanni. Saukar wannan ayan ce sai ta yanke tsakanin tabanni din, amma dai ana cewa da wannan maulawa ne. In kai an ce wane kaza maula rasulullahi, ma'ana yantaccen bawansa, yanzu jagorancinsa ya da hannun manzan Allah ko yawwa. To kai da kake da bawa, in ya bar duniya kai ne aulabi, bawanka ne ka yanta shi, kai ne kake jibinta komai nasa. In wani abu ne a gari ya taso, in tuntuɓa an aure zai kai za a gabatar. To in ya bar duniya yanzu, yanda za ka gaji ɗanka haka za ka gaji abin da ya shafi wannan komai nasa, yana daga cikin kaman tarkacenka ne shi ma. Amma kai idan ka bar duniya duk da ka yanta shi, shi kuma yanta nan ba ta saka shi cikin gado ba da 'ya'yanka. Shine aka ce illa an taf'alu ila awliyaikum ne aka ce ko ma'rufa. Ma'rufi shine a yi musu ihsani. Irin wannan babanku ya bar bayi da yawa, duk ya yanta su, kun san kuma bayinsa ne, sai ya rasu kuma hamshakin mai kuɗi ne, aka zo rabon gado, to sai a yi musu ihsani su kuma. Shine abin da ake taɗi ana an lura, sai a yi musu ihsani na an tafa'alu ila abin da ya shafi auliyaikum ma'rufan, abin da bai saba wa shari'a ba, na ɗaya kenan. Ko abin da ya shafi shi uba da ya bar dukiya. A ko na wuce karatunmu ne yau? Ba mu kai ƙarfi kitabullahi ne ko minal mu'minina ko muhajirina illa an tafa'alu ila awliyaikum ma'ruf. Aiwa, sai dai ku aikata ma'rufi, ma'ana ihsani, abin da urfi na shari'a ya gane za ku iya wannan. Na farko, idan shi mutum yana da 'ya'ya, yana da bayi, sai ya zamo la samaha ba a fatan haka ya faru a cikin muminai, to amma sai ya zama shi uban kila yana kyashin a ce 'ya'yansa sun gaje wannan dukiyar gaba ɗaya, sai ya dinga ambaliyar ta ga zuwa wasu, ya ce ko yayi wasiya in ya bar duniya a baiwa na kaza, babban gonar gabas ya baiwa ne, wane wane ne ya baiwa ne, wane ne wane ne. To za a auna a shari'a me malaman fiqh suka fitar haƙƙin mamaci in yayi wasiya da shi, in an auna nawa over nawa zai zama wani dukiyarsa, in ya wuce nan ba a yarda da wasiyar ba, saboda kai wa magada buƙulu. Fiqhun gashe fiqhun an ƴan ƙiyasta a ce mutum a ga yayi wasiya da a ce 8 over 10 na dukiyarsa, ya yi wasiya da su, 2 ya bar musu, ya ce a ba yarda da wannan ba. Amma in yayi 2 over 10 din, ban ce a fiqhu haka, na mana misali ne nan mu gane. To wannan shari'a za ta iya duba shi ma a gani, in an iya 2 bisa 10, in an kasafta su wanda za su yi gado, kowa zai samu kamar 2 bisa 10 nan. An auna ce ai bai kamata ya yi wasiya da hissar da tafi hissar mai gado ba, mutum ɗaya bai ko mutane da yawa. An lura? To.
Shi ma sai da a ƙara bige ta, sai an fitar da abin da ba zai zarta hissar asalin mai gado ba. Kowa an raba 'ya'yan nasa nawa ne, kaza ne. To in an raba musu, kowa zai samu kamar wannan abin da ya yi wasiya a ciki. In an ga ai ba zai yiwu, ai wannan ma ya lullunka na wani, ya ce a to kawai a haɗe musu dukiyarsu. Shi wanda ya ce a bai ɗin a ɗan mai kyauta, a ce ya haƙuri. Ba saba yanzu ba Alhaji za mu ba, wa za a bi kenan? Yawwa, yanzu Allah za a bi ba Alhaji ba. Saboda haka in aka bi Alhaji a nan gun, to an dilmiya Alhaji. Yawwa, amma in ba a bi shi ba, to an taimake shi kuma. Ka lura? To shine abin da ake taɗi. To an tafalu ila auliyakum ma'rufa, ko kai da za a gada ka ce ka yi ka ba wani, ka ba wani kaza, da ka lura bai da gado da kai, ko ƴaƴan ɗanka babba ya rasu ya bar jikoki, kana da dukiya, shi kuma lokacin da ya rasu ƙila ba a samu fatahi an samu kuɗi, bai da komai. To tun kana raye jikokinsa kowa ka bashi yar gona ta noma da ɗan gidan da zai zauna ya rayu, duk ba a hana wannan ba. An lura? Amma a ce ɗan babban ɗanka da ya rasu, sai kana da 'ya'ya sama da 10, sai ka samu kusan rabin dukiya, ka ce kai wasiya a baiwa ne, ba za a yarda da wannan ba. An lura? Na san dai an fahimci abin da ake nufi a nan gun. To shine ake kawo wannan. To sai kuma abin da ya shafi su ɓangaren magada, su ma da suke gado, in alhajin bai yi wasiya ba, to su kuma su ma suna da dama su yi wa wa'annan da aka bari wanda ba 'ya'yan babansu ba ne, amma dai ma'unansu suna ƙarƙashinsa, su kuma ya su yi musu ihsani, ko da shago ɗaya ne. In ya bar shagoguka sai su ba su ɗaya, ce to yanzu ku kuma jama'a ku zo ku shaida, yanzu wannan shagon sun zama na wane da wane, su ci gaba da juyawa tun da yadda su ake sana'a nan a kasuwa. Gashi kuma Alhaji ya rasu, kuma ba wani abu da ya yi ko wasiya tare da su, kuma ba su daga cikin magada. Sai kai an ce Allah ya muku albarka, Allah ya ji kan Alhaji. Yawwa, kaga na ma kun ƙara jawo masa ko kun gada kun goyi halin Alhaji. To wannan alal aƙalla dai kenan. Sai kuma malamai in sun zo za a ji abubuwan da za a ji suna faɗa akai. To shine yake cewa tabarru'an bi wasiyatihi, kamar tabbatarwa da shi wasiyar sa abu gairiya ko kuma wani ta wanda bai wasiyar ba kenan, kana ja'izan, ya ce to wannan ya halasta. Ka gani ko? Kana zalika jawazan, ya ce wannan ya halasta a fi'ilil ma'ruf, aikata abin da ya dace, fil kitabi, a cikin littafin Allah, alladhi katabahu Allah, wanda Allah ya rubuta, wa qaddarahu, kuma ya kaddara shi. Kamar yanzu ai mun kawo takadiri ko takadirin da in yi wasiya da shi sai an auna. Yawwa, to sai a gani. Ka san a cikin rabon gado aka ga wani hikima, aka ce shi ake yasa aka ce mana in mutum ya saki mace bai da lafiya, ai tana idda ko? To idan ya rasu a wannan rashin lafiya, ko da ta yi idda ta je ta yi aure a wani wajen, to tana nan da tumuninta. An lura? In mutum bai da lafiya, ya ce ya sake ki ko saki uku ma dubu kai mata. An lura? To dai shari'a bata fitar da ita daga cikin timini ba. Kila daman tuminin kake wa bakin ciki, kar ta ci ma timini ko? To ba yadda ba. In dai wannan rashin lafiyar daga ita ka tafi, to sai an bata. Haka nan malaman fiqh suke kawowa irin wannan hikimar. An lura? To saboda haka a wannan al'amarin alal aƙalla dai kenan an shiga littafin fiqh duk za a ji wannan. Kuma shawo loga ta mutane ce masuturan ai makatuban, rubuce yake a littafi. To kaga in mutum ya aikata umarnin Allah ne, in ya saba kuma ya saba umarnin Allah madaukakin sarki. To Allah ka datar da mu wajen biyayya ga umarninka da ɗabbaka iya mu gwargwadon abin da ka umarce mu da shi. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To masha Allah.